Kowane shekara Allah Subhanahu wa ta'ala yakan kawo yanayi daban-daban a cikin al'umma. Akan samu yanayin damuna da yanayin rani da lokacin zafi da kuma lokacin sanyi da kuma sauran yanayi da ake samu a kowace shekara. To daga cikin irin wannan yanayi, yanayin zafi na ɗaya daga cikin yanayi wanda al'umma da dama ke tunanin shiga irin wannan yanayi saboda irin cututtukan da ake ɗauka da kuma yanda yanayin zafin ke addaban al'umma. To a daidai lokacin da ake kusantan yanayin damuna, mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umma game da wannan yanayin zafi.
Sunana dai Abdulmumini, wanda aka fi sani da Asasanta. Zafi kam ana cikin shi, don ta sanadiyar zafi ana samun jarabobi daban-daban game da haddasa lalurori wanda in zafi yayi yawa ana samu, kuma da ƙarancin wutar da ake samu. Gaskiya mukan fito tsakar gida ne mu ɗaura net, abin da ake ce ma shinge na abin nan, sai mu kwanta da ni da matata da yaro na, har da ma mutum biyu a gidan, duka mu a waje muke kwana ta sanadiyar zafin da kuma rashin wutar da muke fama da shi. Don ko ni nan na ga wannan ibtila'in kwanaki can, muna kwance wani ya shigo a kan kujera ta i zauna, muna kwance a cikin net da ni da matana.
Ya zauna a kujera?
Ya zauna a kujera yana son ya ga hasken waya ko wani abu ya ɗauka ya tafi. Na kwara mishi ihu a cikin gidana.
Na'am. Kai ka wato ka ɗauka ka yi baƙo ne.
Yawwa, na ihu, yanzu haka ƙofar da ido ka tana nan ta lauye wallahi.
Na'am.
Saboda dole mu bar ƙofa da window a buɗe.
Na'am.
Wallahi ka ji faman da ake yi.
To.
Gaskiya dai duk abin da Allah ya hukunta zai faru zai faru, amma gaskiya zafin nan bai kamata a ce mutum ya shiga ɗaki ya rufe ƙofa ya rufe window saboda yana gudun wani abu nashi kada ya ɓata ba. Lafiyan nan ta fi abin da zai ɓata. Da haka su ringa haƙuri ko su ɗan ringa rage baccin, sai su ɗan ringa shan iska a waje kafin in gari ya yi sanyi sai su shiga daga ciki.
Sunana Zara Ayuba. Gaskiya zafi yana da matuƙar illa ga rayuwar mutane, saboda yawancin mutane zaka ji sun fi complain a lokacin zafi, saboda sun fi ƙorafi a lokacin zafi, saboda lokacin sanyi ba wani damuwa aka yi da a ce wai kaga lokacin sanyi zaka iya tafiya da kowane kalan kaya, zaka iya tafiya tunda sanyi ake yi ba wannan ba.
Ƙorafi kenan?
Amma lokacin zafi yanzu zaka ga bacci ma yana gagaran mutane. Fita in ka fita ka sa hijabi ko wani abu, zaka ji kaya duk ya maka nauyi da jikinka duk ba daɗi. Sannan da marasa tsafta yanzu lokacin sanyi, lokacin zafi ya zo baka da tsafta, dole ka yi wanka. In ma baka yi a kullum, dole yanzu ka rinƙa yi. Masu yi sau ɗaya dole su ƙara. Da kin san ba kya ji sai ki kula da jikinki, saboda ba sai an ce miki ma kina yi ba.
Na'am. To batun bacci, ya kike ganin waɗanda ke garƙame ƙofa saboda wai gudun kar ɓarayi su shiga su masu sata?
Eh to, ka san barayi, barantana a wannan situation ɗin da muke ciki, wannan yanayin da muke ciki, da ka bar mai son abinka aka ce ya fi ka dabara. Yanzu yara ne sun kasance ko ina, kowa so yake yi ya ga ya samu, da ya ɗan ga ɗan huji kaɗan zai shige ya ce zai ɗauka. To amma kuma zafi yana da illa tsakani da Allah, a ce ka kulle ɗaki, ka kulle window, ka kulle ko ina, ba ventilation ba. Shi yasa yanzu in ka je asibiti ma zaka ga yawan patient sun fi yawa. Mutane marasa lafiya sun fi yawa asibiti saboda ba iska, ba ciwo ma kamar ya fi yawa lokacin zafi.
Marasa lafiya.
Sarkin Badiko Usman Sani. Shi kowane lokaci da yanayin da yakan zo. A lokacin zafi da lokacin sanyi kowane da irin yanayin da al'umma sukan kasance. Lokacin zafi lokaci ne da mutane da yawa waɗanda suka sani sukan bar windojinsu aƙalla a buɗe saboda iska ta cross, ta gitta, ta shiga ta fita, saboda a samu ingantacciyar bacci da ingantacciyar lafiya. To amma kulle yara a ɗaki ba is not the best, ba abin da ya kamata ba ne. Abin da ya kamata shine a bar ƙofa a buɗe, sorry, window a buɗe, yadda za a samu in akwai window isasshe inda iska za ta shiga su samu sauƙin zafin da ake ciki. Amma kulle ɗaki da yara a ciki ko kuma buɗe a sa yara a ɗaki a kulle su su fita waje su kwanta, gaskiya wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, domin yaran suna iya shaƙewa saboda zafin da ake ciki da kuma irin yanayin da ake ciki.
Kuma so da yawa barin ƙofa a buɗe yakan ba ɓarayi damar kana bacci ma wani ya ƙetare kai shiga ɗakin ya sata, kai kana bacci baka sani ba. So ya kamata dai mutane su dinga taka tsantsan da lura da inda suke da yanayin da suke da unguwar da suke. Ya danganta ga inda kake da unguwar da kake, ko anguwar kuma akwai wuraren da in ka je ka zauna dole sai ka yi taka tsantsan, sai ka bi a hankali domin ka tabbatar da kyakkyawan ingantaccen samun iska a cikin iyalinka da kuma zaman lafiya da dukiyarka da kai kanka.
To mu dai a nan za mu ce, Ubangiji Allah ka kawo ƙarshen wannan zafi da ya addabi al'umma. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.